Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Sunana Yusuf Alzarmawi, kuna tare da tashar Damargu TVZ. Abin da nake so zan yi magana akan shi game da shugaban ƙasar mu na Nijar da ya kai ziyara ƙasar Amurka, kuma ya faɗi kalamai wanda suke marasa daɗi, wanda ba su yi ma Nijar, al'umma na Nijar daɗi ba, wanda kuma a matsayin shi na shugaban ƙasa bai kamata ba a ce yana yin irin waɗannan maganganu. Magana ta farko, shugaban ƙasarmu na Nijar ya ce a rage aihuwa. Yawan aihuwa da ake yi a ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Najeriya, arewacin Najeriya, su suke kawowa talauci. Na farko a nan abin da zan yi magana a kan shi da farko, idan ana yin magana shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad, idan aka tambaye ka abu, babu ruwanka da lamarin da ya shahi wata ƙasa, ka yi magana akan lamarin da ya shahi ƙasarmu Nijar. Ina ruwanka da lamarin Najeriya, ko su aihu ko kar su aihu, babu ruwanka, ba ƙasar ka bace, ba can kake shugabanci ba. Ka yi magana akan Nijar. Kuma idan 'yan wata ƙasa suka huto suka gaya muku magana, sai ku ce ai 'yan ƙasan nan sun rena ku, suna zazzagin ku, suna kaza suna kaza. Haka ƙasar Mali ita ma bukwa raga mata, duk inda kuka je ƙasar waje sai kun yi magana akan ƙasar Mali, kun ce sun yi kaza sun yi kaza, an ƙwace musu ƙasa, an musu wane ne kaza kaza da sauransu. Kuma idan suka huto suka maida muku martani, kaman kwanan baya Firaminista na Mali a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ce maka kai ba ɗan Nijar ba ne, ka ji zahin wannan abun, mutane sun yi ta cece ku ce a cikin Nijar da sauransu. To kai me yasa kake shiga cikin lamarin wasu ƙasashe wanda kai ba ƙasarka ba? Sannan kuma aihuwa wannan, muna ƙara kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar talakawa, aihuwa wannan sai dai abin da ya ci gaba. Duk mai imani, mai zuciya ta imani ta musulunci a cikin ranshi, bai cewa aihuwa ita take kawowa talauci a cikin ƙasa. Yanzu idan muka leƙa ƙasashen duniya wanda suka ci gaba, masu arziki wanda ake ji da su a duniya, su suke da faɗa a ji, kamar irin ƙasar China. China ta yi kowa yawan al'umma a duniya, sannan kuma ta yi kowa yawan arziki duk duniya. Akwai gine-gine wanda suke a ƙasar China wanda duk ƙasashen duniya babu irin wannan gine-ginen, kamar manyan gadoji, kamar manyan dogayen gine-gine na zamani, wanda duk ƙasashen duniya babu su sai China. Kuma aihuwa suke yi. Me yasa yawan aihuwar da suke yi bata talauta su ba? Yanzu mu ɗauki ƙasar Indonesia, suna da yawan mutane. Ƙasar Indonesia suna da talauci yanzu? Mu ɗauki ƙasar India. Ƙasar India suna da ɗumbin mutane. Talauci kashe su yayi? Ci gaba suke, arziki gare su. Mu zo mu ɗauki ƙasar Najeriya, maƙwabtanmu, suna aihuwa. Najeriya wane ne ya sai ce bata da arziki? Ita ce ta ɗaya a Afirka inda wajen arziki ne Najeriya. To kai me yasa za a ɗauko mana aƙida ta Yahudanci ta Nasara a ce a kawo ta cikin ƙasarmu sai an tabbatar da ita? Bai kamata ba shugaban ƙasarmu na Nijar idan abu wanda ya shafi musulunci ka riƙa zuwa kana daddagewa a kan shi, kana cewa sai an yi kaza sai an yi kaza. Ministocinka da suke tare da kai ka zo ka hana su arme, abinda musulunci ya shar'anta ka zo ka hana, ka ce ba za su yi ba. Duk wanda yake so ya ƙara arme yana cikin gwamnatin ka, to cikin biyu ne ya zaɓi guda, ya bar gwamnatin sai ya je ya ƙara arman shi. In kuma yana son aiki da gwamnati, to ya tsaya a cikin gwamnati ya bar arman. In arman shi yake so ya bar aikin gwamnati ya je ya arman shi. Wannan abubuwa ne, dokoki ne na Turawa, dokoki ne na Yahudawa, na Nasara, dokoki ne na kahurci, ba na musulunci ba. Nijar kuma ƙasa ce ta musulmai, ba ƙasa ba ce ta kahurai. Nijar ƙasa ce ta musulmai. Wannan dokokin a bar kawo mana su cikin ƙasa. Ƙasa ce ta musulunci. Sannan kuma abu na gaba, muna gaya ma 'yan uwanmu 'yan Nijar, duk wanda yake da damar ƙara arme ya ƙara arme. Duk wanda ya tsarkake imanin shi ya dogara da Allah, Allah zai bashi abin da zai riƙe iyalan shi da tarbiyyarsu. Yawan aihuwa baya kawo talauci. Wannan aƙida ce ta Yahudanci kuke so ku kawo mana cikin ƙasa. Sannan kuma abu na gaba, a cikin Nijar ka ce su mutanen Nijar jahilai ne su. Mutanen Nijar jahilai ne, ba su san komi ba. Jahilai ne su, ba su san komai ba, amma kuma kai malamin makaranta ne. Tsohon malamin makaranta ne shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad. Malamin makaranta ne, ka san darajar ilimi. Da wannan jahilcin na Nijar da malaman Nijar, a cikin wannan jahilcin da ake ciki, a haka nan ka je ka yi karatu. Har ka zamanto kana da makamin gwamnati, har ka zamanto ka riƙe minista na harkokin waje ne, ina ga a wannan lokaci. Ai ka riƙe minista a wannan lokaci, sannu sannu har ka zo yanzu ka zamanto shugaban ƙasa. Kuma a lokacin da yake da wannan jahilcin, a wannan lokacin aka zo aka baka ilimi. Sannan kuma ilimin Da ya zamanto yanzu ya taɓarɓare babu shi, su wane ne suka taɓarɓare shi? Saboda menene waccan gwamnati da ta wuce ta Baba Tanja, me yasa ilimin bai taɓarɓare ba? Amma daga ku lokacin da kuka zo kuka kama mulki, ilimi ya taɓarɓare ga baki ɗaya. Ma'ana kenan 'yan Nijar da suka zamanto su jahilai ne saboda sun ce su sai sun aihu, ku kun ce ka a aihu a Nijar, su kuma sun ce sai an aihu, shi yasa kuke cewa 'yan Nijar jahilai ne. Ya kamata ka ji tsoron Allah, shugabanmu na Nijar. Kai shugaban ƙasa ne ga baki ɗaya. Wannan ba shi ba ne iya mulki, kai baka tashi ba cin mutuncin ƙasarka, sai ka je ƙasar Turawa, a nan ne zaka ci mutuncin ƙasarka, a nan ne zaka ci mutuncin 'yan uwanka don saboda ka yi farin jini a gurin Turawa. Ka je ƙasar Italiya, ka je ka ce mutanen Nijar su ba wayayyu ba ne, ba su saba ba zauwa kaza kaza da sauransu. Shekaran jiya ka je Amurka, ka huto ka ce mutanen Nijar jahilai ne, ba su san komi ba, talakawa ne, ba su san komi ba, jahilai ne su. Dole a rage aihuwa, aihuwa ita take kawowa talauci, ita take kawowa kaza. Idan kana so ka gyara kanka a gurin Turawa, ba sai ka ci mutuncin 'yan Nijar ba. Wannan abin yana zubda ma daraja, ko mu ce wannan abin ya zubda maka daraja. Idan ka je duk lokacin da zaka tafi ƙasar waje gaban Turawa nan, walau Faransa, walau Amurka, walau Italiya, sai ka san yadda kai ka ci mutuncin Nijar, sai ka san yadda kai ka ci mutuncin 'yan Nijar. Wannan ba shi ba ne shugabanci. Shugaban ƙasar mu na Nijar, ya kamata ka san irin abin da kake faɗi. Duniya tana kallon ka, duniya tana sauraron ka, duk abin da kake yi ana ganin ka, ana jin ka. Kuma da yardar Ubangiji, idan ba ku gyara ba kuka fasa wannan abin, za ku ga sakamakon da zai biyo bayan irin waɗannan maganganun da kuke. Ku ba za ku ci mutuncin ƙasar ku ba. In kana so ka caccaki 'yan ƙasar ka, ka gaya musu abin da kake so ka gaya musu, ka zo cikin Nijar ka gaya musu. Amma ba ka tashi ka je wata ƙasa ba gaban Turawa, ka walaƙanta ƙasarka, ka ci mutuncin ƙasarka. Wai ka ce wai kishin ƙasarka ne kake yi. Sannan ku zo ku ce ku 'yan Nijar mabarata ne. Wai baran nan da ake yi ta Nijar, talaka da suke huta su je su yi bara, su wane ne sanadiyar haka nan kin? Ƙasashen da suke zuwa suke yin barakin, ku me yasa ba za ku yi irin wannan abun ba a ƙasar ku? Su tsaya a ƙasarsu su nemi kuɗin su ba tare da sun je wata ƙasa ba ana yi musu wulaƙanci. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Idan ana neman manyan mabarata a cikin ƙasarmu, na farko ka gani akwai su Hazumi Masa'udu, akwai su Ouhoumoudou Mahamadou, sannan akwai ka kai da kanka shugaban ƙasa. Dan dai ku bara ku kuna yin ta cikin ilimi, cikin dubara, cikin wayo, a ilmance ne kuke yin bara ku. Tunda kullum magana ku Italiya ta taimaka mana, Faransa ta taimaka mana, Amurka ta taimaka mana, wane ne ya taimaka mana, za a ba mu kaza, za a ba mu kaza. Ku me yasa ba za ku tsaya da ƙafafuwanku ba ku yi naku? Me yasa ba za ku tsaya da ƙafafuwanku ba ku yi naku? In dai ana neman manyan mabarata, to daga wannan gwamnatin tamu sai a tsaya, su ne manyan mabarata. Ku dan kuna yin bara ku cikin ilimi, su kuma suna yin bara su cikin jahilci. Shi yasa kun babu wanda za a ce a raɗin kanshi, a raɗin kanshi kawai dole dole yake zuwa yake yin baran nan. Mutane da yawan aka bincike su ba a raɗin kansu ba ne suke yin bara. Kuma idan da kwai abin da za su yi a cikin ƙasa aka sama musu, ba za su huta ba su je wata ƙasa suna zuwa suna yin bara.
Sun yi nawa? Ni wanda ya shi ce mun shi wallahi in yi
Nijar kuma kun ce Nijar talakawa ne, shugaban ƙasar mu na Nijar. Nijar ba talakawa ba ne, ku gwamnatinmu na Nijar wanda kuka yi shekara 10 sha wani abu kuna mulki, wallahi ku ne talakawa ba 'yan Nijar ba. 'Yan Nijar suna da zuciya ta imani, zuciya mai ƙarfi. Ba talakawa ba ne su. Idan da kun yi mulki na gaskiya na adalci, wallahi da ba a kai ba ga wannan matsayin. Su wane ne suka talautar da Nijar kin? Me yasa kun baiwa Turawa muhimmanci sama da mutane al'ummar ƙasa? Saboda me?
Gidan ne.
A fiddo arzikin Nijar, talaka ya san akwai arzikin Nijar. Ku yi ma talaka adalci da gaskiya, kuma ku bari ɓangaren shari'a ya aiki da gaskiya. Inda ku gani daga baya ƙaƙane ne abin zai kasance. Ku kun zo kun yarda da abin da Turawa za su faɗi, Turawa sun ce mu talakawa ne, kun ce eh mu talakawa ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah, shugaban ƙasarmu na Nijar. Sannan bayani na gaba, sojoji na Faransa wanda ƙasar Mali ta koro su suka shigo cikin ƙasar mu Nijar da sauransu, kun amshe su kun ce a'a su zo su ba mu taimako da sauransu da makamantansu.
Masu zauwa daga Najeriya.
A cikin bayaninka da kai da kuka yi hira da gidan rediyo na VOA da Aliyu Mustapha Sokoto da suka yi maka tambayoyi cewar Mali sun ce ba sa son sojojin Faransa, sun kore su, amma sun kawo sojojin Wagner suna ba su tsaro. A kowane lokaci idan za ka yi magana, babu ruwanka da cinkunan wata ƙasa. Babu ruwanka da cinkunan wata ƙasa. Ka yi magana akan ƙasarka, ka yi magana akan abin da ya shahe ka.
Ka yi magana akan abin da yake shine khususiyyan in ka yi magana akai. Babu ruwanka da magana abin da ya shafi wani ƙasa. Idan sun huto sun gaya muku magana ko sun ci mutuncin ku, kuma sai ku ce an rena ku, ku yi ta hutowa kuna cika baki da kuma kuna yin magana. Sannan yawan hutawa a kafafen yaɗa labarai, a yi ta ɓaɓatu, a yi ta surutu, aiki, a yi ma 'yan Nijar aiki, ba a huto ba a yi ta surutu. Ana ce an yi kaza, an yi kaza, kuma idan aka je aka leƙa abin ba haka nan ba ne. Ku yi aiki, idan kun yi aiki a cikin ƙasa, su talakawa su da kansu za su huto su ce an musu aiki. Yawan hutawa a kafafen yaɗa labarai kuna maganganu ba daidai ba ne. Abu na gaba kuma, muna haɗa ka da Allah da girman Allah, idan za ka yi magana, Nigerian mafi yawansu Hausa suke ji. Nigerian ba kowa da kowa ba ne ya iya Faransai. Mafi yawa talakawa na ƙauye. Tunda ku kuna so ne saƙo ya isa ga talakawa, ya isa ga 'yan Nijar kowa ya ji, ku riƙa yin magana da Hausa. Ku yi magana da Hausa. Wannan Faransan ba yarenmu ba ne. Ba yarenmu ba ne wannan Faransan. Ku yi magana da Hausa shine yarenmu. Ku baiwa yarenmu daraja. Sannan bayani na gaba, ka faɗa ka ce sojojin Amurka suna zamne ne kyauta a cikin Nijar, suna taimaka mana, babu abin da muke ba su ko sisi. Wannan magana taka, shugaban ƙasa, ba gaskiya ba ne. Sojojin Amurka da suke jibge a cikin ƙasarmu da sojojin Faransa, ana ɗaukan diesel ɗinmu, diesel namu na ƙasarmu, ana ɗauka ana ba motocinsu suna yin aiki da shi. Shi wannan ba dukiyar Nijar ce suka ci? Ana ɗaukan essence ɗinmu namu na Nijar ana ba sojojin Faransa da na Amurka suna aiki da shi. Shi wannan ba dukiyar ƙasarmu ba ce? Ana ɗaukan kuɗin ƙasarmu a saya musu abincin da za su ci. Shi wannan ba dukiyar ƙasarmu ba ce? Wannan bayanin naka da kai, shugaban ƙasarmu, ba gaskiya ba ne.
Sai na siyo man shafa. Man shafa yake. Sauki.
Magana ta gaba, ka ce wai ba ma iya kare ƙasanmu. Subhanallah, uzubillahi min shaitanir rajim. Wannan ba magana bace wadda a ce shugaban ƙasa ya kamata ya furta ta irin wannan magana. A bakin shugaban ƙasa wai ka huto ka ce ba ma iya kare ƙasanmu. Wannan karya ma sojawan ƙasa gwiwa ne, karya ma sojawan ƙasa alƙadari ne da sauransu. Duk dan saboda ku samu turawan nan su ci gaba da shigowa cikin ƙasarmu, ku cika mana su cikin ƙasarmu, dan saboda ka a yi muku juyin mulki, ka a raba ku da mulki. Wallahi duk duniya in aka baiwa sojin Nijar makami, duk duniya babu kaman sojin Nijar, babu mutumin da yake kishin ƙasar shi irin sojin Nijar, irin wanda ake turawa bakin daga, wanda suke zuwa su yi yaƙi. Babu wanda ya kai musu kishin ƙasarsu. Ku sayi makamai na kirki ku ba su. Amma kun zo kun karya musu alƙadari, kun hudda musu wando a kasuwa, kun ɗarma musu zane, kun ce ba za su iya tsare ƙasa ba, sai sojojin Faransa su za su tsare ƙasa. Me yasa wai dole sai ita Faransa nan, dole sai da ita za a yi hulɗa, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad? Me yasa dole sai da Faransa nan za a yi hulɗa? Saboda me? Ita kaɗai ce ƙasa?
Nitro yake.
Kamar yadda ka faɗi, China wani rikici na Afirka ko wasu abubuwa bisa hanawa su shigo cikin ƙasa su ga sun kawo ci gaba a cikin ƙasa.
Shi ne nitro.
Me yasa ba za ku nemi sojojin China ba su zo su taimaka mana? In har haka nake kuke so, me yasa ba za ku nemi sojojin Rasha su zo su taimaka mana ba? Sai azzaluman sojoji, haramtattun sojoji na ƙasar Faransa da Amurka, ala dole sai su za su taimaka mana. Ka ji tsoron Allah, shugaban ƙasa. Wallahi ka ji tsoron Allah. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsari kawunanku da iyalanku daga wuta. Mutanen Nijar iyalanka ne, kuma kai ne shugabansu.
Wata shi ne shi ba.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Dukan ku makiyaya ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan abin da yake yin kiwo. Wallahi sai Allah ya tambaye ka akan al'ummar Nijar, kiwon da Allah ya baka, kake zalunta su tare da gwamnatinka, ake kashe mutanen Nijar, ake zalunta su ta kowane ɓangare. Babu wani guri inda talakan Nijar yake jin daɗi. Babu shi. Inda za a ce talakan Nijar yana more rayuwar shi a Nijar, yana cin albarkacin Nijar, yana cin dukiyar Nijar ko babu shi. Babu wani ɓangare inda ni talakan Nijar yake more dukiyar Nijar yake jin daɗi, babu shi. Malaman makaranta wanda su ne suke ƙoƙari suke zuwa suke koya ma talakawa da ɗiyansu karatu, su ma sau kuke ku samu ku danƙwashe su ku hana su. Malaman Franco Arab na makaranta kun ƙi ba su albashinsu wajen wata 8. Saboda me? Saboda me? Me yasa ba a darajanta malaman makaranta? Kai malamin makaranta ne. Me yasa idan kana so ilimi a ƙasa ya ci gaba ko a san yadda za a haɓako ilimi, kai malamin makaranta ne kuma ka karanta philosophy, Saboda menene sai ka je ƙasashen Turawa ka ci mutuncin mu a can, ka wulaƙanta mu a can, kuma sai a can ne za a samo dubara da za a gyara ilimi a Nijar? Ma'ana duk farfesosin da muke da kwai a cikin jami'a ta mu ta Nijar da manya-manyan malamai da muke da kwai a cikin makarantun mu na Nijar da jami'o'i, su bisa isa ba ka nemi shawarar su wannan? Kuma kai ba malamin makaranta ba ne, baka isa ba ka ba da shawara da za a san dubara da zai a gyara harkar ilimin nan. Sai ka je wata ƙasa a can ne zaka ci mutuncin mu ka gaya mana abin da zaka gaya mana, sai a can ne za a gyaro abin sannan ka dawo Nijar. Wallahi ka ji tsoron Allah, shugaban ƙasar mu na Nijar. Magana ta gaba, ƙarfen uranium da muke da kwai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Na farko tukunna, abin da ya kamata al'ummar ƙasar mu su sani na Nijar, talakawa 'yan uwanmu, ku sani duk duniya, a duniya gabaki ɗaya, Nijar ita ce ƙasa ta biyu a yawan ƙarfen uranium. Kyrgyzstan ce ina ganin ko Tajikistan ita ce ta ɗaya cikin wannan ƙasashen guda biyu, ko Kyrgyzstan ko Tajikistan. Cikin biyun nan su ne ƙasa daga cikinsu ita ce ta ɗaya a ƙarfen uranium. Mu kuma Nijar mu ne na biyu a duniya a yawan ƙarfen uranium. Amma yau 'yan Nijar ba su ga ranar ƙarfen uranium, ba su san menene darajar ƙarfen uranium ba, ba su san menene amfanin shi ba, ba su san riba shi ba. Banda guba da aka zo aka zuba ma garin Arlit. A yau in ka je garin Arlit ka sabka, in ka sha ruwan garin, yadda ka san kana shan kanwa. Gari ne cike yake da ƙura. In ka je ka kalli garin nan, babu wani abun more rayuwa a garin nan. Talakawa da yawa da suka yi aiki a kamfanin Somaïr da Cominak da sauransu, da yawa suna nan babu lahiya. An maida su ba su da galihu, ba a kula da su ba. Sun bi sun lalata mana garin Arlit da kewayen shi. An kwarkware shi, an zuba mana guba, an yi komi da komi. Babu wani amfanin shi da muke ci, babu wani amfanin da ake ci. Kuma kowa ya sani duk duniya ƙasar da ta zama to mai ƙarfin tattalin arziki, mai faɗa a ji, mai ci gaba, wallahi da ƙarfen uranium ne ta ci gaba. Ƙarfen uranium za a iya sarrafa shi ya ba da wutar lantarki, za a iya sarrafa shi a yi abubuwa daban-daban da shi, za a iya sarrafa shi a yi makamin nukiliya, wanda idan ƙasa ta duniya tana da makamin nan na nukiliya shine ake jin tsoronta. Amma mu shugaban ƙasar mu ba mu ce ba makamin nukiliya za mu yi. Ƙarfen uranium kin nan dan me ba a sarrafa shi a sama mana wutar lantarki wadatacciya a Nijar? Har yanzu a ce rabin wutan mu ta Nijar da muke sha daga Najeriya muke shanta. Har yanzu muna da ƙarfen uranium sama da shekara 60 ana tonon shi, amma har yanzu ba mu san menene aka yi mana ba da ƙarfen uranium a cikin ƙasar mu. Wani abu na ci gaba aka mana a ƙasar mu? Amma daga an yi magana sai ku ce ku dai Faransa ta toni uranium. Duk arzikin Faransa yau yau Faransa ta bar Nijar, ƙaryar Faransa ta ƙare. Su wa suke ɗaukan dukiyar Nijar? Muna da uranium, mu na biyu ne a duniya. Muna da zinariya, muna da siminti, muna da charbon, muna da gawayi. Wannan arzikin ya ishe mu. Ya ishe mu wannan arzikin. Amma kuma sai a zo a ce duk duniya mu ne talakawa, mu muka koro baya. Sannan magana ta gaba, ka ce cin hanci da rashawa kuna yin maganin shi, aƙalla kun kama mutane sun kai mutum 30. Mutum 30 ne kace ko? Wanda kuka kama suna nan a kulle. Mutum 30 kinan da aka kama mu ba mu gansu ba, ina ne suke? Ibo Karage kaɗai muka ga an kama. Yanzu an huto ana zargin Ouhoumoudou Mahamadou da cin hanci. Me yasa baka kama shi ba? Kai mai shari'a inda kana maganin cin hanci da rashawa. Ana zargin Hassoumi Massaoudou da cin hanci da rashawa wajen kuɗi na Ibo Karage da ya ci da suka ci. Me yasa baka kama Hassoumi Massaoudou ba kai mai shari'a? Ana zargin Muhammadu Isu lokacin mulkin shi yayi handama da babakere da dukiyar ƙasa, saboda min baka kama shi ba kai yi mishi shari'a? Ana zargin matan Muhammadu Isu saboda Ibo Karage ya ce idan ana so ya yi magana sai an shaƙo wannan mutanen an kawo su, sannan zai ƙara yin wani bayani. Amma da yake an ga su shahuhu ne da mai ba sa taɓuwa, sai aka ce a Ibo Karage ne kaɗai ya ci wannan kuɗin. Ya za a maƙudan kuɗi irin wa'innan a ce wai mutum ɗaya ne zai ci su a ƙasa, shi ne zai iya hudda su? A ina ne ake maganin cin hanci da rashawa a ƙasar mu, shugaban ƙasa? Cin hanci da rashawa ya yi muku katutu. Kwanan nan doka ta kasafin kuɗin Nijar na shekara ta 2013, don saboda 'yan majalisa su amince, ɗaya daga cikin ministocinka ya tara 'yan majalisu wajen 100 da wani abu, aka ba su cin hanci na jika 300. Menene jika 300? Abun kumya, abun kumya. Dubututtukan mu namu na Nijar. Aƙalla duka dubututtukan da ba su yarda ba, dubutai 20 da wani abu ne wanda ba su yarda ba da wannan abu, wanda ba su amince ba da wannan doka. Allah ya saka musu da alheri wancan dubututtukan. Amma dubutai 100 da wani abu da kuka ba su cin hanci duk domin su amince muku da wannan doka ta kasafin kuɗi na 2023.
Gwamnatin da take cin hanci kuma ita ce za ta yi maganin cin hanci? Gwamnatin da take cin hanci ita ce za ta zo ta yi maganin cin hanci da rashawa? Ofishin ministan kiwon lafiya ana zargin shi da handama da babakere da maƙudan kuɗi. Me yasa har yanzu ba a je ba aka binciki ofishin Ilyasu Idi Mai Nasara? Saboda me?
Tana iya a same ta kuma tana iya a same ta.
Wallahi ka ji tsoron Allah, shugaban ƙasa. Allah ya tambaye ka wallahi akan wannan mulkin. Wallahi Allah sai ya hasaba ka akan wannan mulkin.